Ɗaya daga cikin manyan batutuwan da mutanen jihar Kano ke tattaunawa a dandalin hira shine matakin gwamnatin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje na wanke ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa Tudun Wada, Alhassan Doguwa, daga tuhumarsa da ake da zargin kisan kai. An dai zargi Alhassan Doguwa da banka wuta a ofishin jam'iyyar NNPP da ke Doguwa, wanda yake cike da mutane a lokacin babban zaɓen ƙasa da ya gabata. Ɗaya daga cikin masu rajin kare haƙƙin bil'adama da tabbatar da shugabanci na gari ya shaidawa DW Hausa cewa wannan mataki na gwamnati cike yake da ruɗani.
Sunana Abdullahi Izma Yamadi, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Defenders reshen jihar Katsina. Gwamnatin jihar Kano dai ba kotu bace ba, kuma kotu ita ke da ikon ta ce mutum yana da laifi ko kuma a'a baya da laifi. Kuma asali ma dai gwamnatin nan da ake cewa ta wanke Alhassan da Ado Doguwa, gwamnati ce wadda take barin gado. Za ta bar gwamnati kuma za ta bar baya da ƙura, wanda ya zama wajibi duk wani mai tunani irin na hankali ya tunanin cewar Alhassan Ado Doguwa dole ne a tuhumce shi a kotu. Idan kotu ta ce Alhassan Ado Doguwa waliyi ne, to mun yadda waliyi ne kan laifin da ake tuhumarsa da shi. Idan kuma ta ce mutum ne wanda ke da laifi, to dama ana zargin cewa shi mutum ne mai laifi. Gwamnatin jihar Kano ta faɗi abin da ta ga dama, za ta bar wata gwamnatin ta shigo kuma ta yi hukunci akan abin da ya kamata a yi hukunci akan shi.
Ita dai gwamnatin jihar Kano a cikin sanarwar da ta fitar a ranar Alhamis ta ce binciken da ta gudanar ya nuna mata cewa babu wasu ƙwararrun hujjoji da ke tabbatar da zargin kisan kan da ake wa Alhassan Doguwan. Amma kuma a nan birnin Kano sun nuna cewa wannan mataki cike yake da kurakurai.
Sauran kwana kaɗan sa muke ta haƙuri da abin da suke mana. Kin san an ce idan aski ya zo gaban goshi, to ya fa mugun zafi.
Magana ta gaskiya, ba mu ji daɗin abin da Anthony Jadar na jihar Kano ba na bayanin da ya akan cewar shi bai ga wani abu na tuhuma da za a ake zargin Alhassan Ado na cewar ya aikata kisan kai ba. Amari ba ƙaramin tashi hankali ba ne al'amarin siyasar Najeriya sannan kuma a zamantakewar al'umma.
Awwal Ali Sufi shine mai bawa Alhassan Doguwa shawara kan kafafen yaɗa labarai. Ya bayyana mana yadda ya ji da wannan hukuncin.
To alhamdulillah, har kullum ita wannan rayuwa rayuwa ce da mutum zai duba na tsanaki daga cewar ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce, kuma daga kinta sai bata. Tun kafin wannan lokaci a baya an fito da zarge-zarge kala-kala akan shugaban masu rinjayen, kuma mu muna tare da shi a lokacin da aka saka waɗannan zarge-zarge da makamantansu. An yi zaɓe an gama lami lafiya, shugaban masu rinjaye bai harbi ɗan kowa ba, bai zagi ɗan kowa ba. Asali ma shi ne ya ba wa masu gudanar da zaɓe kariya lokacin da aka gudanar da wannan zaɓe, ya sa aka ɗauke su a mota daga Tudun Wada aka kai su har kan iyaka na Tiga da Rano. Haka zalika kuma a baya gaban masu rinjayen da aka je aka yi bincike, daidai da wuka ta yanka mutum shugaban masu rinjaye ba shi da.
Duk da wannan bayani dai, akwai mambobin jam'iyyar NNPP wacce ta lashe zaɓen gwamnan jihar Kano da ke nuna cewa babu makawa sai sabuwar gwamnatin Kano ta sake tayar da wannan zargi domin bin kadin mutanen da ake zargin ɗan majalisar na da hannu wajen mutuwarsu. To amma kafin zuwan wannan lokacin, Barista Haruna Sale Zakariya, masanin shari'a a jihar Kano, ya yi wa DW Hausa fashin baki kan matakin gwamnatin jihar ta Kano.
Idan lauyoyin da suke ƙarƙashinsa suka duba, za su ga cewa eh, lalle lalle wannan binciken da aka yi ya cancanci a tuhumi mutum akan laifi kaza ko laifi kaza. Don haka wannan ba wani abu ba ne sabo da yake faruwa, dama kullum diman da'iman cikin aikin su. Watakila abin da ya sa wannan abin ya ɗau hankali, ganin cewa shi wanda aka ce an wanke ɗin mutumi ne ɗan siyasa wanda ya ja hankalin al'umma. Don haka ala ayi halin wannan abin da ofis ɗin kwamishinan shari'a ya yi dama yana cikin aikinsa, amma hakan ba yana nuna cewa shi kenan kwata-kwata an wanke shi daga wannan tuhumar ba, tunda shi bincike abu ne da yake iya hujjar da take a wannan lokaci iya ita aka kalla aka miƙa wa ofis ɗin kwamishinan shari'a. Watakila in aka sake zurfafa bincike daga baya, za a iya gano wasu hujjojin da zai iya sawa su ra'ayin kwamishinan shari'a ya iya canjawa.
Ɗan majalisa Alhassan Ado Doguwa da ake zargi dai ya musanta zargin kisan kan da ake masa, inda magoya bayan sa ke ganin zargin a matsayin yunkurin goga masa kashin kaji. Yadda samun nasarar lashe zaɓen shugaban majalisar wakilan Najeriya da yake nema zai zamar masa da jidali. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.